لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد، أموا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاشدة ga watan ɗaya, watan al-Muharram, hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda ya zo daidai da 23 ga watan bakwai a Gregorian kalanda 2020 da ainihin wato huɗu. Wannan shine kasa ɗinmu na 113 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Alwajiz fi fiqhi sunnati wal kitabil aziz na Dr. Al'allama Al-Hafiz Abdulazim Al-Badawi, Allahu yarhamu. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, mun kammala da babin da ke magana akan aljam'u bainas salataini. Eh? To ba mu gama ba? Okay, to akwai hadisi guda ɗaya kenan da ya saura. To akwai hadisi guda ɗaya da ya saura wanda za mu ƙarasa a cikin babin da ke magana akan aljam'u bainas salataini, wato haɗa tsakanin salloli guda biyu. Asbabuhu, mun kawo sabubbansa kusan ainihin wato guda uku. Daga ciki akwai as-safaru, wato hali na ainihin wato tafiya. Daga ciki akwai almatsaru, ruwan sama. Daga ciki akwai alhajatul arida, buƙatar da ke bujurowa wanda ba ruwan sama ba, ba kuma halin tafiya ba. To anhu qala jama'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina az-zuhri wal asri wal maghribi wal isha bil Madinati fi ghairi matarin, fi ghairi khawfin wala matarin. Qila li ibn Abbas ma arada ila dhalika? Qala arada alla yuhrija ummatahu. A daga an karɓo har ilau daga ɗan Abbas, Allah ya haɗa mu da shi a aljanna, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa tsakanin azahar da la'asar, sannan ya sake haɗa tsakanin magariba da isha bil Madinati, a garin Madinatul Munawwara, fi ghairi khawfin wala matarin, ba cikin halin tsoro ake ciki ba, wanda tsoro yana daga cikin abin da ke sa a haɗa sallah, wala matsarin, kuma ba ruwan sama ake yi ba. Ƙila libn Abbas, sai aka tambayi marawaicin hadisi Abdullahi ɗan Abbas, ma arada ila zalika, me yasa annabi yayi haka, me ya jawo yasa annabi yayi haka? Qala, sai Abdullahi ɗan Abbas ya ce arada Allah yuhrija ummatahu, annabi yayi nufin kar ya takura ko ya kuntata wa al'ummar shi. Wato an shiga wani yanayi kamar yadda muka faɗa cewa ko a ce an zo ana wani abu wanda ya shafi al'ummar musulmi, ko wani mitin mai zafi, ina fata an fahimta, ko wata tattaunawa mai muhimmanci, to sai a ga cewa a ce idan an tashi an je za a yi sallah a dawo, tattaunawar ko mitin ɗin ko wannan buƙatar za ta samu rauni, to sai a bari sai an kai gabar da ake buƙata, sai a tsaya. Idan an tashi sai a haɗa tsakanin azahar ɗin da la'asar ɗin. Kaga ba ruwa ba ne ake yi, ba halin tsoro ba, kuma ba halin mai ba tafiya ba. Wannan ya tabbata. Amma malamai suka ce ko da zai yi wa'ai haka, to kar ya zama wannan ya zama al'adar mutane, motsi kaɗan daga abu ya haɗo ya taso musu su haɗa sallah. Ina fata an gane. Kar ya zama haka, ya zamanto a shekara bai wuce ko sau biyu ko sau uku za a sami irin wannan ba. In abu ya taso irin wannan, buƙata ta sa a ɗan saurarawa a zahar har sai an gama. Yanzu misali a masallacin nan mukan yi mitin kwatali wani lokaci a shekara sau uku ko? Yawwa.
To wani lokaci za ka ga mitin ɗin in ya ɗau zafi, muna jin ku za ku shiga sallah, muna jin ku za ku shiga, sai kun gama sannan sai mu zo mu yi tamu. To wani lokaci idan misali abin ya kai mu har muka kai irin 2:30 ko 3 ko 3 da ‘yan kaɗan, sai mu tahi mu yi azahar ɗinmu, sai mu yi menene, sai mu yi la'asar ɗinmu. Babu wanda ya hana wannan addinin musulunci. An gane maganar da kyau ko? Ya sa ma wasu malamai suka kira shi aljam'u lil haja, wato haɗa sallah amma buƙata ta jawo, ba ruwan sama ba, ba tsoro ba, ba halin mai ba. To amma kar ya zama al'adar mutane kamar yadda malamai suke tsawatarwa, bini bini a haɗa sallah, bini bini a haɗa sallah. Gaskiyar magana wannan ba sunnar Manzon Allah ba ne. Yawwa, dan buƙata ce guda ɗaya biyu ta taso, wannan babu laifi insha Allah. Qala al-imam an-nawawi rahimahullahu ta'ala, Imam an-Nawawi Yahya ibn Sharaf an-Nawawi kenan, fi sharhi Muslim, a cikin sharhi Muslim mujalladi na 5 shafi na 219, ya ce zahaba jama'atun minal a'immati, da yawa daga cikin malamai limaman musulunci, shugabannin musulunci sun tafi ila jawazil jam'i fil hadari lil hajati liman la yattakhidhuhu 'adatan. Kaji wannan magana? Imam an-Nawawi a cikin sharhin Muslim ya ce da yawa daga cikin limaman musulunci sun tafi ila jawazi, zuwa ga halaccin aljam'i, haɗa sallah fil hadari, ana gida ba a halin tafiya ba, lil hajati, in wata buƙata ta kama a haɗa sallah ɗin. Amma sai marmaza ya ce liman la yattakhidhuhu adatan, ga wanda bai ɗauki hakan a al'ada ba, ma'ana motsi kaɗan ya ce a haɗa sallah, motsi kaɗan ya ce a, ina fata an fahimci magana. In dai ba a ɗauke shi al'ada ba, jifa jifa ke faruwa. Imam Muslim a cikin sharhin Nawawi, Imam Nawawi a cikin sharhin Muslim ya ce babu wani laifi akan haka. So abin da nake jan hankalinmu, kada maganganun wasu malamai, Allah ya saka musu da alheri, ya kore haɗa sallar gaba ɗaya, domin shari'a ta yadda da haɗa sallah jama'a, hadisai kuma sun zo akan haka. Ina fata an fahimci magana. So kada maganganun wasu malamai ya kore halaccin haɗa sallar ma gaba ɗaya, kar kuma dalilan masu haɗawa ya sa abin da ya kai a haɗa sallah da yanayin da bai kai ba a ce a tashi a yi menene, a haɗa sallah. Jama'a kun fahimci maganar da kyau ko? Hadisan da suka nuna a haɗa suna nan, haka kuma tsoratarwar da malamai suka yi cewa kar ya zama duk motsi kawai a ce a haɗa sallah, su ma suna nan. So wannan kar ya bayi zuwa ga a ɗauki ɓangare, ma'ana ya zama an kora haɗa sallar gaba ɗaya bayan kuma akwai hadisai da maganganun malamai. Kar kuma a runguma abin duk motsin da ya kai a haɗa sallah da motsin da bai kai a haɗa sallah bai jawo a haɗa menene. To wannan shine kawai. Kaga kaya adalci, ka kuma ɗauki wato ƙa'ida ta al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Wato ka ɗauki tsaka-tsaki, kai baka kore haɗa sallah gaba ɗaya ba, ba kuma ka bawa mutane dama duk motsin da ya taso musu su yi mai ba. Allah ya sa mu dace. To shine yake cewa wa huwa qawlu Ibn Sirin, wannan maganar da na faɗa inji shi Imamun Nawawi ko kuma inji shi Abdul Azim Al-Badawi, cewa malamai sun tafi akan halaccin haɗa sallah in buƙata ta taso na haɗawa, amma kar a riƙe shi al'ada. Yace bayan Imamun Nawawi a cikin sharhin Muslim ya ce to kuma ita ce magana al-Imamu Ibn Sirina, babban malamin da ya fi duk wasu malamai da aka sani sanin yadda ake fassara menene mafarki. Malami ne na mafarki, kowanne mafarki ka zo da shi zai fassara maka. Ina fata an fahimci magana. Malamin Imamu Maliku ne, an ce Imamu Maliku ya taɓa yin wani mafarki, na sha karanta muku wannan kissa. Cewa Imamu Maliku ya taɓa yin mafarki cewa a mala'ikan mutuwa ya zo mishi. Da mala'ikan mutuwa ya zo mishi, bayan sun gama tattaunawa zai tafi sai ce yawwa, tunda kai mala'ikan mutuwa ne ga yamin yauhe zan mutu. Aga aiki ya samu kenan ku.
Mala'ikan mutuwa sai ya masa haka. Na fata an fahimta, ya mara haka. Ba na saura biyar kenan. Kafin ya tambayi meye tambihi sai ya farka. Sai hankalinsa ya tashi kuma. A, ka tambaye yau za ka mutu an ce ma saura biyar ka sani ko awa 5 ne? Ko sati 5, ko saƙon 5, ko minti 5, ko kwana 5. Na fata an fahimta. Imamu Maliku sai rugo da gudu ya zo ya samu al'imamu Ibn Sirin, ya ce algafata malam, yau fa an samu matsala. Ya ce me ya faru? Ya ce mafarki ne na ga mala'ikan mutuwa. Mun gama maganganunmu zai tafi sai na tambaye shi, ya malakul mauti mata an mutu? Ya mala'ikan mutuwa yau zan mutu? Sai ya mun haka, ya mun haka. Sai ce to shine na zo tunda kai Allah ya sa ƙwararre ne kai a harkar mafarki, yarhamukallah. A bari ka zo in zo ka fassara mu. To shine Imam Maliku abin nan Imam Ibn Sirin ya ce wa Imam Maliku kwantar da hankalinka. Ya faɗa maka abubuwa guda biyar ne wanda duk duniya babu wanda ya san ma'anarsu sai waye? Sai Allah. Da Allah yake cewa inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghais wa ya'lamu ma fil arham wa la tadri nafsun ma za taksibu gada wa la tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Sune abubuwa guda biyar. Inna Allaha indahu ilmu sa'ati, a gurin Allah ne sanin yauhe za a tahi kiyama yake, ba wanda ya san yauhe za a tahi kiyama. Wa yasalunaka ka'annaka hafiyun anha, ko suna tambayar ka kamar suna ganin ka ɓoye musu ne, alhalin ba ɓoye musu kai ba. An gane magana da kyau ku? Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha innama anta munziru man yakhshaha. Yas'alunaka anis sa'ati, Allah ya ce suna tambayar ka dangane da kiyama, ayyana mursaha, yaushe ne za ta faru? Ina fata an fahimta. Fima anta min dhikraha, kai ma kanka baka cikin wanda ka san yaushe za ta faru. Ila rabbika muntahaha, zuwa ga Ubangijinka ne sanin yaushe za ta faru yake. Innama anta munziru man yakhshaha, kai ma kaɗai mai tsoratarwa ne da razanar da wanda ke jin tsoron faruwarta ne. Kai mai wa'azi ne akan ta kawai, amma baka san yaushe za ta tashi ba. Ina fata an gane. Ka annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. Allah ya ce idan kiyama ta tashi, wallahi sai sun yi tsammanin ba su wuce wuni ɗaya ko wuni ɗaya da kwana ɗaya a duniya ba. Idan kiyama ta tashi jama'a, ɗan adam zai ji cewa duk rayuwar da ya shekara 45, 50 kamar daga hudowar rana ne zuwa faɗuwarta. Shine ka annahum yawma yarawnaha, mutane za su ji kamar dai ranar da kiyaman nan ta tashi. Lam yalbathu, ba su zauna a duniyan nan ba illa ashiyatan, face sun kai isha au duhaha, ko kuma sun kai isha sun wayi gari, hantsi ya zo. Ina fata an fahimta. Shine kwana ɗaya da wini mai yini ɗaya. Illa sa'at illa ashiyatan aw duha. Ina fata an fahimci magana. Yasa a wani guri ya ce wa sa'atu adha wa amar, tahin kiyama yafi kaifi, yafi radadi da zafi. Ina fata an fahimta. Yasa ya ce wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labithu ghaira sa'a. Wa yawma taqumu sa'atu, ranar da sa'a ta tsayu, mecece sa'a a nan? Ita ce kiyama. Yuqsimul mujrimuna, mutanen banza za su rantse da Allah, ma labithu ghaira sa'a, wallahi zaman da suka yi a duniya bai wuce na awa ɗaya ba. Har rantsuwa za su yi. Tsabar bala'i yayi bala'i. Yanzu misali, in ka ji yunwa, ka ji yunwa, ka ji yunwa, ka ji yunwa, yunwa ta yunwa, kana filin a ranka kamar baka taɓa cin abinci ba, ko baka filin? Kana filin a ranka. Haka ne ko ba haka ba? In yunwa ta rarake ka, ta ci ka sosai, wallahi sai ka dinga jin ashe kamar tun da kake a duniya baka taɓa cin wani abu mai suna abinci ba, saboda tsabar yunwa. To haka idan kiyama ta tashi, in wahala ta yi wahala, sai ɗan adam ya ji kamar ma a duniyar bai wuce wuni guda ba. Ina fata an fahimci magana. Shine yuqsimul mujrimuna wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labithu ghayra sa'a. To shine ya ce masa inna Allaha indahu ilmu sa'ati, a gurin Allah sanin yaushe kiyama za ta faru yake.
Wa yunazzilul ghayth, haka kuma ba wanda yake ya san yauhe ruwan sama zai sauka sai waye? Sai Allah yake saukar da ruwan sama. Wa ma tadri nafsun ma za ta kasi wa ya'lamu ma fil arham, kuma shi ya san me ke cikin menene mahaifa. Lalle ayi sikanin a gane namiji ne ko mace, ayi sikanin a gane wata 6 da ɗaukarsa ko 7 ko 6 ko 4 ko 3 ko sati 2 ko sati kaza. Amma sanin musulmi ne ko kafiri akwai wanda zai gane? Sanin shinkafa ton nawa zai ci kafin ya bar duniya ba wanda ya sani. Ruwa tanka nawa zai sha, mai fushi ne ko mai haƙuri, arziki zai yi ko talauci, shugaban ƙasa ne ko ɗan majalisa ko gwamna ko chairman na local government ko kansila, ba wanda ya sani. Shine wa ya'lamu ma fil arham. Abu na uku, wa ma tadri, na huɗu, wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada, babu wata rai da ta san me zai faru da ita menene gobe. Abu na biyar, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamutu, haka kuma rai bata san ina za ta mutu ba. Ina fata an gane. To al-Imam Ibn Sirin kenan, masanin fassarar mafarki. An gane? Allah ya hada mu da shi a Jannatul Firdausi. To shine yake cewa an samu daga gurinsa, shi ma ya faɗi wannan magana cewa ita sallah ana haɗa ta a halin zaman gida in akwai wata buƙata in ta taso, amma kada mutum ya ɗauke ta a matsayin al'ada. Ina fata an fahimta. Wa ashhaba ko wa huwa qawlu Ibn Sirin wa ashhaba, da kuma ashhab min ashabi Malik, daga cikin ɗaliban Imamu Maliku, duka sun yarda da wannan fatawa ta sauran malamai. Wa hakahu al-Khattabi, al-Imamu Abu Sulaiman al-Khattabi mai sharhin Sunan Abi Dawud, wanda ya saka masa Ma'alimus Sunan. Ma'alimus Sunan sharhi ne na Sunan Abi Dauda, ina fata an fahimta. Al-Imamu Abu Sulaiman al-Khattabi shi ma ya ainihin hakaito wannan irin kalar fatawar anil Qaffali wa Shashiyu al-Kabiru min ashabi Shafi'i. Ina fata an fahimta. Daga Qaffal da kuma da yawa da dandazo masu yawa daga cikin ɗaliban Imam Shafi'i cewa su ma haka suka ainihin wato yarda cewa ana iya haɗa salloli guda biyu idan buƙata ta taso, ko ba ruwa babu mai babu tsoro ko babu kaza, amma kar a ɗauke shi a matsayin mai al'ada. An Ishaqa daga an Abi Ishaq al-Marwazi, daga Abu Ishaq al-Marwazi ko shi suka rawaito an jama'atin min ashabil hadith, da kuma dandazan malaman hadisi suka karɓo cewa wannan maganar haka take. Waqtarahu Ibn al-Mundir, al-Imam Ibn al-Mundir, na fata an fahimta, mai littafin al-Halal wal Haram, na fata an fahimta, shi ma ya zaɓi wannan magana. Wa yu'ayyiduhu zahir qawli Ibn Abbas, kuma abin da ke karfafar wannan magana na cewa yana halatta a haɗa sallah ko da ba ruwa ba tsoro ba kaza in wata buƙata ta taso, shine maganan Abdullahi dan Abbas da aka tambaye shi akan annabi ya haɗa sallah ba ruwa ba ba tsoro ba, sai ce arada Allah yukhrija ummatahu, annabi yana so ne kar ya takura ko ya kuntata al'ummarsa ko kuma ya ainihin wato matsa musu. Sai ya ce falam yu'allilhu bi maradin, sai bai ainihin wato danganta abin da cewa annabi bai da lafiya ba ne yasa ya haka, a lafiya kalau, kawai buƙata ne kar a takura jama'a yasa aka hada. Ina fata an gane. Wala ghairihi ko kuma wani abu, wallahu a'lamu. Malam Abdul Azim Al-Badawi ya ce Allah shine mafi sanin ilimi, ma'ana wal ilmu lillahi, shi dai ya gama iya nasa bayani, amma sauran maganganu ko sauran ilimi yana gurin Allah, shi dai iya fatawarsa kenan. Ina fata an gane. Kuma ba ku manta ba, a muƙaddimar wannan littafin ya faɗa cewa duk abin da zai kawo a cikin wannan littafi sai ya tace ya tabbatar da menene ingantacce. An gane? Ya yi bayani dalla-dalla, mun yi kusan ƙasar guda 7, babu abin da muke sai bayani akan irin usulubin da Abdulazim Albadawi ya ɗauka wajen rubuta wannan littafi. Ya tace maganganun sosai, amma dai daga ƙarshe ya yi ishara cewa aballahu an yutimma illa kitabahu.
Allah ya ki wani littafi ya cika cib babu kuskure in ba mai ba, in ba Qur'ani ba. Shi kadai ne wanda babu kuskure a ciki. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Ƙarya da shirme ba ta zuwa Qur'ani ta gabansa ko ta bayansa, domin sauƙaƙe ne daga mai hikima a kuma abun godewa shine Allah subhanahu wata'ala. Al-juma'atu, babi zai magana akan juma'a jama'a. Babi zai magana akan menene? Juma'a. Shuhudul jumu'ati fardu ainin ala kulli muslimin illa khamsatun. Wato halartar sallar juma'a farilla ce ta ainihi, fardu ainin ne, farilla ce da ta hau kan kowa. Ma'ana an ce fardu ainin shine abin da wani bai ɗauke wa wani. Daga cikin ibadoji akwai fardu ainin, akwai fardu kifaya. Aka ce fardu ainin shine abin da wani bai ɗauke ma, dole sai kayi. Sallan azhar akwai wani in ya maka tayi, dole sai kayi. Aikin hajji, ko da yake wannan wani zai iya maka idan babu hali ko idan babu abin ba lafiya ko idan ka rasu ko wani a makamancin haka. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gamu da wani a filin aikin hajji yana labbaik Allahumma an Shibrama. Sai manzon Allah ya tambaye shi waye ne Shibrama, sai ya ce wani dan uwana ne nazo neman aikin hajji. Yace kai din kayi naka? Sai ya ce a'a. Sai ya ce to ka fara yin naka sannan sai kai wa Shibrama. Kaga kenan wani yana ɗauke yayi wa wani ko? Ina fata an gane. To amma ba wannan ne ma ma'anar da muke so mu kawo ba. Misali yanzu idan aka yi rasuwa, dole ne sai dukkan mu mun je sallar gawa, ko idan wasu suka je mu ta fada akan mu? Wasu suna ɗauke wasu, in wasu suka je ta fada akan wasu. Domin idan aka ce sallar gawa fardu ainin ne fa, to idan aka yi rasuwa to dolan ka ka je. Yadda idan aka kwarma kiran sallan azahar sai kayi, to haka inda duk ka ji labarin rasuwa to lalle sai ka je kayi sallah. Ina fata an gane. To amma da ke fardu kifaya ne, idan wasu suka je kai baka samu zuwa ba shikenan. Kuma hikimar Allah ta kai hikima da Allah ya sa wasu ibadojin fardu kifaya ne, domin inda duk an bar waɗannan ibadoji a matsayin fardu ainin, wallahi ba za mu iya ba. Kuma in ba mu yi ba mu je lahira mu daku. Haka ne ko ba haka ba? Yi ba za a iya ba, kuma in an je lahira ba a yi ba a daku. To amma da Allah yana da hikima ba zai kuntata wa al'ummarsa ba, sai ya sa wasu ibadojin dole sai an yi da kai, wasu kuma wani ya je ya yi kai an ɗauke maka. Ina fata an fahimci magana. Wannan shine. Saboda haka yake cewa farilla ce ta asali, dole mutum ya yi in dai shi musulmi ne. Sai ce illa khamsatun, musulmi guda biyar ne kadai sallar juma'a bata zama dole a kansu kamar yadda ta zama dole akan kowa ba. Su waye ne? Na farko, abdun mamlukun, bawan da aka mallake shi. Bawa, in dai mutum bawa ne a hannun mai gidan shi, to ba dole ba ne sai yayi sallar juma'a, domin ta iya yiwa daidai wannan lokacin da aka tafi sallah mai gidan shi ya sa shi aiki. Wato ku duba yadda musulunci ke girmama mutane. Da Allah sallawa za a bautawa jama'a? Allah za a bautawa. Amma an ɗauke wa bawa mamluki saboda ya kula da haƙƙin mai gidan shi. Ka duba yadda Allah ke girmama bayin samada. In ba girmamawa da mutuntawa ba, ibada irin ta sallar juma'a a ce bata zama wajibi akan bawa ba dan saboda yi wa mai gidansa hidima. Saboda sai mai gidan ya ba shi dama je ka. Ina fata an fahimci magana. Idan bai ba shi dama ba, an ce ci gaba da yi wa mai gidan hidima, kar ya damu, bata zama wajibi akan shi ba. To amma tare da haka duk wannan gatan da Allah ya mana a haka muke saba mishi. Tare da irin wannan mutuntawa da Allah ya yi wa bayinsa, amma a haka muke kangare mishi. Aw imra'atun, ko kuma mace a gida. Mata ba wajibi ba ne he sun zo sallar mai juma'a. Domin mun karanta ba ku manta ba a can baya cewa sallolin mata a gidajensu, ko har ma karanto matakai matakai, sallar mace a masallacin anguwarsu bata kai sallarta a cikin gidanta ba, sallarta a cikin ƙwariyar gidanta bata kai a cikin falonta ba, sallarta a cikin falonta bata kai sallarta a ƙuryar ɗakinta daraja ba. Mun karanta hadisin da ku a nan ko? So saboda haka mace ba wajibi ba ne he ta fita ta je masallaci an yi sallar juma'a da ita.
Amma hadisai sun zo akan idan ta buƙaci fita kuma za ta je, to kar a hana ta. In ta buƙaci za ta je, kar ka hana ta. Amma in bata buƙata dole za ta fita ba, to dama bai zama wajibi ko dole akan ta ba. Ina fata an gane. To wannan shine. Da haka au imra'atun, mutum na biyu shine mace. Au sabiyun, ko kuma yaro. Aka ce sabi ana nufin yaron da lam yablugil huluma, bai kai matakin balaga ba. Shine daga 'yan shekara 5, 6, 7, 10, 11, 12 da dai sauransu. Na fata an fahimta. Bai kai matakin balaga ko wani a makamancin haka ba. Ba wajibi ba ne akan shi, amma ana so a koya masa saboda ya riƙe wannan ibadoji da muhimmanci. Saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ku umarci ƴaƴanku da iyalanku da yaranku su dinga zuwa masallaci ana sallah da su, wa hum abna'u sab'in, tun suna ƴan shekara nawa? 7. Sai ya ce wadribuhum alaiha wa hum abna'u ashirin. In suka ƙi fita su yi sallah sun kai ƴan shekara 10, babu laifi ku dake su. In yaro ya kai shekara 10 bai zuwa ana sallah da shi, bai zuwa sallar juma'a, bai zuwa jam'i, babu laifi ka nemi yar bulalar ka mai dorina mai baki biyu ka tsula masa ƙwaya 9. Eh, in ta kai 10 ma ba laifi, amma kar a wuce 10. Ina fata an fahimta. Yawwa, to wannan ba laifi. Mutum na huɗu, au maridun, ko marar lafiya. In ba ka da lafiya, hajaran majaran, sallar juma'a ta faɗi, wajabcin ta faɗi a kanka. Sai idan ka kirdaji an idar, sai ka tashi kai sallar ka raka'a 4 ta azhar. Ina fata an gane. Au musafirun, mutum na biyar shine matafi. Matafi ba wajibi ba ne sallar juma'a akan shi, domin ta iya yiwa ma daidai lokacin juma'ar yana dokar jeji yana falla wuta, haka ne ko ba haka ba? Don aka ce an wajabta masa, kaga kenan za a takura shi cewa duk yanda zai yi kirdaji tsayawa a wani gari daidai sallar juma'a ya sallar juma'a. Amma abin da muke faɗa fa, an ce ba wajibi ba ne akan ka, amma in so samu ne kai kuma ka yi taharrin samunta, ka yi ƙoƙarin neman dacewa. Ka kama hanyar Kano ƙarfe 11:30, ka isa Jarkwami ko ka isa Dukku ƙarfe 12 da wani abu, sai kaga ana ƙoƙarin shimfiɗa sallayu za a yi sallah, kar ka ce bari ka wuce, sai ka nemi guri kai fakin minti 15 20 a yi sallah tare da kai, sai ka hau mota ka yi gaba. Ka sani ko a gaba ajalinka yake ko ba haka ba ne? Baka sani ba. Sai zama ka tafi da juma'ar ka ɗoɗar. To amma sai mutum ya abin nan saboda an ce ba wajibi bace sai ya sake. Gaskiya wannan ba daidai ba ne. Abin da ya kamata shine duk da an ce bata zama wajibi akan ka ba, to amma ka bata muhimmanci ƙwarai da gaske. Ina fata an fahimta. To wannan shine. Saboda haka ya ce au maridun, ko kuma mara lafiya, au musafirun, ko kuma wanda yake matafi. Malam Abdul Azim Al-Badawi ya ce qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku masu imani, ay ya man amantum billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyyan wa rasulan, idza nudiya lis salati, idan aka kwarma kiran sallah min yawmil jumu'ati, a ranar juma'a, fas'au ila dhikrillahi, ku tafi zuwa ga ambaton Allah, shine ita wannan sallah ne. Wa dharul bay', ku bar kasuwa, cinikayya, saye da sayarwa, shine albay, saye da sayarwa, ku ajiye shi ku tafi zuwa masallaci. Zalikum khairul lakum, yin hakan Allah ya ce alheri ne a gare ku, in kuntum ta'lamuna, amma idan kun me, idan kun kasance kun sani. So zuwa sallar juma'a ka ajiye abin da ke gabanka na uzuri, to wannan yana daga cikin abin da zai zama ma alheri a rayuwarka. Ka ga mutane suna wasa da wannan sallah, a ga mutum ya sati uku malam wallahi bai samu juma'a ƙwaya ɗaya ba. Kuma wallahi wani ka binciki meye dalili ko uzuri mai ƙarfi babu, haka siddan sai sabgar gabansa ta hana shi zuwa ya samu sallar juma'a. Wani kuma ya dinga yi wa juma'ar hawan feda, shine sai liman ya gama duk kwarorotonsa, na fata an fahimta, duk hudubarsa, duk ayoyinsa ya gama ja da hadisai da bayanai, shi kuma a lokacin yana bakin titi yana ta buga hira da hira abokansa, ana yi ana tafawa, ana tafa, ana kyalkyala dariya. Sannan sai ya ji liman ya hura lasifika za ta da ikama, sai rugo da gudu da wata figaggiyar sallaye shi.
Yana ƙoƙarin inda sahu yake jona. Eh? Eh? Maƙotan masallaci sun fi wannan, ko su suna ganin kamar suna bakin gida ko ƙofar gida, kawai faɗowa za su. Wasu suna rasa sallar ma. To gaskiya wannan kuskure ne. Kuskure ne mutane hawan feda da suke wa sallar juma'a. Za mu zo hadisai da suka yi magana akan falalar juma'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani kan cewa ranar juma'a wanda ya zo ta a sa'ar farko, sa'ar farko wanda malamai suna lissafa sa'o'i kusan guda 3 zuwa 4 annabi ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za a ba ladan wanda ya yanka menene raƙumi ya sadaukar wa mutane. Wanda ya zo a sa'a ta biyu, ma'ana ya yi latti bai kai na farko ba, za a ba ladan wanda ya yanka saniya ya sadaka da ita. Wanda ya zo a sa'a ta nawa? Ta uku, za a ba ladan wanda ya yanka shatu, wato akuya ko taure ko wani abu. Wanda ya zo a sa'a ta huɗu, za a ba ladan wanda ya yanka kaza ya sadaukar. Wanda ya zo a sa'a ta biyar, shine wa marraha fi sa'atil khamisa, haka annabi ya faɗa. To za a ba ladan wanda ya dafa koyi ko ya soya koyi ya sadaukar. To a wannan gabar sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza hadara al-imam, daga liman ya shigo ya hau minbari, hadaratul mala'ikatu, sai mala'iku su shigo, sai a rufe takaddar rijistar waɗanda suka zo wannan juma'a a wannan rana. Ma'ana tun daga sa'a ta farkon nan mala'iku suna ɗaukar roll call, wane ya zo a sa'a ta kaza, wane ya zo a sa'a ta kaza, wane ya zo a sa'a ta kaza. Liman yana hawa ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, aka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, sai mala'iku su tattara littafi he su rufe, su ma za su saurari wa'azi, in ji annabi Muhammadu. Mala'iku su ma za su saurari huɗu ba, don haka da mala'iku muke sallolin nan duk da kuke gani. Haka manzan Allah ya bayyana, za mu zo hadisi. Yastami'una dhikra, haka manzan Allah ya ce. Sai mala'iku su kasa kunne za su ji wa'azin liman. Kai, mun gode wa Allah mu limaman nan billahi lazi. Mu har mala'iku ma muke wa'azi fa. Allahu akbar. Allah ka hada mu da su a aljanna. An gane magana da kyau ko? To wannan shine. Saboda haka za mu zo mu ji akwai falaloli da alheri. Mutane suna tahawuni da wannan juma'ar, kuma wallahi akwai uquba ga masu wulaƙanta juma'a jama'a. Akwai uquba, za mu zo ita ma za mu karanta ta. Allah ka tsare mu daga uquba karamarta ko babbarta. To shine yake cewa wannan alheri ne gare ku idan da kun kasance kun sani. Wannan ya zo a cikin suratul jumu'a aya ta 9. Wa an Tariq bin Shihab an annabi sallallahu alaihi wasallam qala aljum'atu haqqun wajibun ala kulli muslimin fi jama'atin illa arba'atan abdun mamlukun aw imra'atun aw sabiyyun aw maridun. Daga Tariq dan Shihab daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aljumu'atu haqqun wajibun ala kulli muslimin. Juma'a haƙƙi ne wajibi akan kowanne musulmi fi jama'atin ya zo a yi ta a cikin jama'a tare da shi, illa arba'atan, sai fa idan mutum huɗu su ne bata zama dole akan su ba. Na farko abdun mamlukun, bawan da aka mallaka, aw imra'atun ko kuma matan aure, aw sabiyyin ko yaro ƙarami wanda bai balaga ba, aw maridun ko kuma wanda bai da lafiya. Ina fata an gane. Wannan su ne kaɗai bata zama wajibi akan su ba, amma duk musulmi juma'a wajibi ne akan shi. Wa an Ibn Umar an annabi sallallahu alaihi wasallam qala laysa alal musafir jumu'a. Daga Abdullahi dan Umar, Allah ya hada mu da shi a jannatul firdausi, yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa alal musafir jumu'a, babu akan matafiyi juma'a, ba juma'a akan matafiyi. Ina ma'anar babu? Babu wajabcinta. Amma musulmi ne shi zai yi juma'a, amma tunda yana halin tafiya an sauke masa wajabcinta, in bai samu bai yi sallah raka'a huɗu ta azhar shine abin da ya kamata.
Malam, wannan zai iya hawa kan yaron shago.
Yaron shago, tunda an ce abdun mamlukun, bawan da aka mallaka. Eh eh, a ai tambaya shi ma za a yi masa, bawa biyan sa ake yi ko shi yake biya? Eh, Yawa, to ai kaga shi bawa daban. Shi kuma wannan yaron shago neman kuɗi yake yi. Dan kasuwa ne. Baba Ibrahim yana tambaya ne, kuma tambayan tana da muhimmanci. Cewa shin wannan hukuncin na bawa mallakakke ga wani zai hau hukuncin yaron shago? Tunda hima a ƙarƙashin wani yake aiko? To tambayar kawai da za ka yi ka fitar da amsar shi ne, shi bawa shin shi ke biyan mai gidan shi ko mai gidan shi ne ke biyan shi? A shi yake biyan mai gidan shi ne. Yawwa, shi ke biyan mai gidan shi. Amma yaron shago mai gidansa ne yake mai. Yawwa, don haka shi kuɗi yake nema. So hukuncinsu daban-daban. Ba zai hau kansa. Akwai inda suke haɗuwa amma akwai inda suke rabuwa. Ina fata an gane. Wallahu a'lam. Alhatfu alaiha. Wannan ayoyi da wannan hadisai ne suka kwadaitar akan juma'a. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alaihi wa sallama qala man igtasala thumma atal jumu'ata fa salla ma qaddara lahu thumma ansata hatta yafruga min khutbatihi thumma yusalli ma'ahu ghufira lahu ma bainahu wa bainal jumu'ati al-ukhra wa fadlu thalathati ayyamin. Kaji daga Abi Huraira, Allah ya hada mu da Abu Huraira a Jannatul Firdaus. Daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Annabi Muhammadu ya ce manigta sala, duk mutumin da ya wanka, thumma atal jumu'ata, sannan ya zo akai sallar juma'a da shi, fa salla ma qaddara lahu, ya sallaci abin da aka kaddara mishi. To a nan sai malamai suka ce na nafila kenan. To babu laifi idan ka zo sallar juma'a kenan kai nafila, tunda farilla ce. Ko? To tunda farilla ne in ka zo sai kai nafila ko tahiyatul masjid ko kuma wani abu makamancin haka, babu laifi. Ina fata an gane. Amma akwai ruwaya ingantatta da ta nuna bayan an idar da juma'a annabi yakan koma gida yayi wasu nafilfili raka'a guda biyu, amma bai yin su a ina? A masallaci, gida yake komawa yayi su. Suna da falala wannan nafilar, ka riƙe ta. Kana komawa gida ko shagonka ko rumfar kasuwarka, ka jefar da sallayarka sai ka kabbarta raka'a biyu, sunnar Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana yin wasu nafilfili raka'a biyu, baya barin su bayan juma'a, amma sai ya koma gida. An gane? To sannan ya ce ya sallaci abin da aka kaddara mana, thumma ansata, sannan yayi shiru hatta ya furuga min khutbatihi, har san da liman ya gama hudubarsa. To daga cikin ka'idar juma'a ana so in ka zo masallaci kai shiru, kar ka dinga surutu da hayaniya da kuskus da wanda suke tare da kai. Na? Da kallon kallon waya da danne-dannen waya. Mutum ya zo juma'a ya buɗe wayar saliman yana khutuba, wasu suna ta kuka, wasu suna jimami, wasu hankalinsu ya tashi da abin da ake wa'azi a kai, amma kai ka tafi wata duniya baka ma san me ake faɗa ba. Wannan ba daidai ba ne. So sannan hira da taɗi. Akwai wani wanda ya kawo min ƙarar wani ya ce, malam wani ina son zuwa sallah da shi na juma'a, amma wallahi in muka zauna guri ɗaya sai ya ta damuna da surutu, ya ta min hira ba na so, ya ce ta damuna, ya zan yi da himana? Na ce ka jawo shi ku zo juma'ar, in ka jawo shi ka zille ka je ka yi saho a wani guri. Ya dai zo juma'ar aiko? To sai idan ka tabbata kun nemi guri kun zauna, ya fara ma wannan hira ka ce da Allah barin kama ruwa, kana fita in ka zagaya sai ka dawo ka nemi wani sahu sai ka zauna. Ba shi kenan ba? Yawwa. Saboda irin wannan matsalar su idan ka ce za ka yi musu nasiha ba na son suru, sai kuma ya fushi kuma ya ce za ka nuna mar kai mai tsoron Allah ne, shi bai da tsoron Allah. Wallahi dan adam sai a hankali. Wallahi ma na wani ma sai ya bi na zuwa sai ya fushi, shi an mar wa'azi sai ya fushi. To mutane dole sai ana haƙuri da su, su ma kuma su yi haƙuri da mutane. An gane ko? So shiru yana daga ciki, yasa ruwaya ta zo Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idza qulta li sahibika insit, in ana huɗu ba sai dan uwanka yana surutu sai kace masa yi shiru, faqad lagauta, kai ma ka kwafsa, inji Annabi Muhammad. Gane magana da kyau ko? Kaga dai yi shirun da kace mar ai aikin ma alheri kai. Na fata an fahimta. Idan ka je al'ajwibatun nafi'a an as'ilati lajnati masjidil jami'a na Muhammad Nasiruddin Albani, wallahi ya ɗauko wannan hadisin ya dinga sharhi akan shi, me annabi ke nufi da wannan magana. Yayi ta kawo maganganun malamai akan me ake nufi da wannan magana.
Idza qulta li sahibika in sit yawmul juma'a wal Imamu yakhutubu faqad lagauta. In kace wa dan uwanka wane yi shiru da na magana, liman yana huɗu ba a ran juma'a, kai ma kayi lagau, ka kwafsa, dan me za kamar magana? To wasu malamai malam fassara aka dinga yi a hadisin nan, saboda wasu suka ce to ai wannan cewa yi shirun da yayi, ai ya umarce shi da abu mai kyau, ya hana shi mummunan abu, to ya za a yi kuma ya zama lagau? Ina fata an fahimta. Wasu suka ce a annabi ba yana nufin yayi laifi za a kama shi da zunubi ba, ko kuma huɗu bas abin nan ainihin wato juma'a sa ta lalace ba, domin ko kun san daga cikin abin da ke rusa mutum juma'a shine surutu lokacin huɗu ba, yana iya ruguza ma juma'arka. So kaga idan ku har haka ne, to ahi akwai buƙatar mutum yayi menene? Taka tsantsan. Ko yayi taka tsantsan. Ala ayi halin babi ne, kar ka je juma'a kana zuwa kullum, karatu ne a jibge a cikin maganar juma'a fa. Sai an faso ma cikin abun sai ka ji abun fa ahi ba kaɗan ba ne. Allah ya shiryar da mu, Allah kuma ya datar da mu. Dan haka yake cewa thumma ansata, sannan da ya zo juma'ar kuma yayi shiru hatta ya furuga min khutbatihi, har san da liman ya gama khutbar shi. Ko thumma yusalli ma'ahu, sannan yayi sallah tare da liman. Gufira lahu ma bainahu wa bainal jumu'ati al-ukhra, za a gafarta masa tsakanin wannan juma'ar da juma'a mai zuwa, wa fadlu thalathati ayyamin, da kuma ƙarin kwanaki uku, kwana 10 kenan. Duka wannan kwanakin gaba ɗaya za a gafarta ma zunubanka. To amma kaji da sharaɗin kayi wanka, ka taho juma'a, ka zo kayi sallar nafila, kayi shiru ba kai magana ba har aka idar da abin nan hutuba, aka yi sallah tare da kai, to shikenan za a gafarta maka wannan juma'ar har zuwa juma'a mai zuwa, a ƙara ma kwana 3. Wa fadlu thalathati ayyamin. Ina fata an fahimci maganar. To hikimar wannan shine malamai suka ce ƙarin kwana 3 nan da za a yi ma, wato ƙari ne wanda zai iya shafar wasu uzurruka da za su iya taso ma wataran ka rasa menene juma'ar, kamar rashin lafiya kamar yadda muka yi bayani ɗazu, ko tafiya kamar yadda muka yi bayani. To a cikin wannan falalar ƙarin kwana 3 sai a duk da baka zo ba an gafarta ma zunubanka. Ban gane ko kun fahimta ba. To shine amfanin wannan falalar. Kamar na filfili ne da muke yi, amfaninsu shine sallolinmu na farilla da muke yi, ai akwai yiwuwar mu samu wasu an samu tangarɗa Allah bai karɓa ba ko? To sai Allah ya ɗebo waɗannan na filfili da muke sai ya cike mana gurbin menene da muke yi, farillai da muke yi. Ina fata an gane. To haka azumi da muke na nafilfili, su ma daga cikin amfaninsu akwai cike gurbin na Ramadana da kai wanda an samu ‘yan tangarɗa a wasu, kayi yashashshiyar magana, a kayi abin nan arrafas, kayi kaza, kayi kaza, to sai a ainihin wato cike maka da waɗancan da kai na nafilfili. Wa anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala as-salawatul khamsu wal jumu'atu ila al-jumu'ati wa ramadanu ila Ramadan mukaffiratun ma bainahunna idza tulibatil kaba'ir. Daga anhu dai, wato Abu Huraira kenan, cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce as-salawatul khams, salloli biyar ɗin nan da muke yi, wato sallolin da muke yi waɗannan guda biyar, azhar, la'asar, magariba, isha, asuba, wal jumu'atu ila al jumu'ati, da kuma daga juma'a zuwa menene juma'a, wa ramadanu ila Ramadan, da kuma daga Ramadan na bara zuwa na bana, mukaffiratun ma bainahunna, suna gafarta duk abin da ke tsakankani, izajtunibatil kaba'ir, idan aka nisanci menene manyan zunubai. Yasa a wani guri Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma hauna anhu, ya ce nukaffir ankum sayyi'ati. In kuka nisanci manya-manyan zunubai da muka hana ku, to ƙananan ku bari kawai za mu yafe muku. Na fata an gane. Ka nisanci babban zunubi, Allah sai ya ce a tattara ya masa ƙanana ƙananan yara yaran duk sai ya make su gaba ɗaya.
To a nan kuma kullum idan mun zo muka yi magana akan ƙaramin zunubi da babba, to mutane su dawo hayyacinsu su gane zunubi fa da babbansa da ƙaraminsa kai musulmi duka ɗauke su manya ne. Domin tahawuni da su, ma'ana ka dinga kallon su kamar ba komai ba, su suke sa shaiɗan ya riya ma ka aikata ba matsala. Ina fata an fahimta. Amma idan kana ɗaukar su da girma, to za ka gane cewa zunuban nan ba abun a tsaya ana wasa da su ba ne wajen aikata su. Ina fata an gane. Sa'an nan bayan haka, wannan sai nuna waɗannan ibadoji da muke yi da addu'o'in da muke yi suna daga cikin abin da ke sa Allah ke tarfa mana garin rahama, ya sauƙaƙa mana masifa da bala'in da muke ciki. Sallolin da muke, azumin da muke, aikin hajji, wato ainihin wato abubuwa da muke duka juma'a zuwa juma'a, waɗannan ibadojin jama'a daga cikin manya-manyan ayyukansu bayan lada mai ɗimbin yawa da muke samu, to kuma daga cikin ayyukansu shine suna kare mu daga faɗawa masifu da bala'in duniya da lahira. Yanzu ga hadisi, Annabi Muhammadu ya ce duk mutumin da ya samu sallar asuba a jami'i, duk mutumin da ya samu sallar asuba a jami'i, to a wannan wunin yana cikin zimma ta Ubangiji. Me ake nufi da zimma? Shine Allah zai jibinci lamarinsa gaba ɗaya a wannan yini, ba wanda ya isa ya taɓa ka wallahi. Akwai wani bawan Allah, wani magabaci, suka yi tafiya da hi da wasu ɗalibansa, su uku, shi da ɗalibansa mutum biyu, sai ɓarayi suka tare su. Tun kafin ɓarayin su iso, sai tambayi ɗaya daga cikin ɗaliban ya ce, ka samu sallar asuba yau a jam'i? Ya ce na samu. Sai ce kai fa? Sai ce na samu raka'a ɗaya saura ɗaya ne na zo sai aka ƙarasa raka'a ɗayan da ni sai aka sallame. Ya ce kai to Allah ya sauwaƙe. Ma'ana duk da ya samu jam'in fa, amma ya rasa raka'a nawa? Ya ce kai to Allah ya sauwaƙe. Kafin ɓarayin su iso su, kun san suna isowa wannan da ya samu raka'a ɗayan shi aka fara gaurawa mari. Gau suka kwashe shi da mari wallahi. Wannan ya masa ya yi bol da shi tukunna. Suka yi mar lilis. Shi kaɗai suka daka. Wani ikon Allah shi kaɗai suka karɓi kuɗin shi. Sauran da shi malam da shi ɗayan ba wanda a karɓi naira shi. Maza ku hau doki ku yi gaba. Suka wuce. Sai da suka yi gaba, sai ɗaya ɗalibin da shi an yi ya samu sallar jam'in da malam ya tambaye, ya ce, ala gafata malam, me yasa kai mana wannan tambayar? Ya ce, ai wallahi yadda na samu sallar abin nan asuba a jam'i, ka samu sallar asuba a jam'i, da shi ma ya samu. Ya ce, na rantse da Allah ba wanda zai iya taɓa ma a cikin waɗannan ɓarayi. Ya ce yanzu sa'a ma ya ce ya samu jam'in raka'a ɗaya ya rasa. Eh? Ya sa ya ƙare a mari da ƙwace mar kuɗi. Da ƙarshen ta yanka shi za su yi. Ina fata an fahimci magana. Ya ce to amma da ya zama Allah ya jarrabe shi bai samu, ya samu raka'a ɗaya, bai samu ɗaya ba, shi yasa ta takaito a iyanan. Sai kawo wancan hadisin da na faɗa cewa duk mutumin da ya samu sallar asuba a cikin jam'i a wannan wunin yana cikin zimmar Ubangiji. Yace haka manzon Allah ya faɗa. Yace dan haka ko tafiya kuke yi sai wani abu ya tunkari zai same ku, tuna ka samu jam'i na asuba? In ka tuna, ya ce to ka kwantar da hankalinka, ko meye ne Allah zai kawo maki da sauƙi, wala Allah ma ba zai same ka ba.
Wannan abun ya same ni wannan sati.
Allahu akbar.
To na baro Akwanga ƙarfe 12 na dare.
Na'am. Ta.
Wallahi sai direban mu ya ce bari ya tsaya sai gawayi. Ya sai mu kuwa mun tsaya mu sai gawayi. Mun sai gawayi mun taso garin da za mu fara samu ina ji mu da mota na uku da mutanen garin suka tsaye da mu suka ce a gaba akwai ɓarayi.
Allah.
Wallahi malam mun tsaya kusan awa 2. Mun taso sai muka zo muka ga wata mota. Kayan cikin an wargaza su ba kowa motar an ci da su gudu.
Eh, an kama su.
Wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Can wannan satin ranar
Allahu akbar, Allahu akbar.
wallahi malam.
Kun ji wannan magana?
Kuma na samu jami'i.
Bari ba gaya muku. Malam Yusuf yake cewa wannan kusan abin da ya faru ɗin nan ya faru da shi. Yace a wannan yinin sun samu sallar abin nan jam'i na asuba. Sun taso da ya je ya saro kaya, ya kamo hanya zai dawo. Sai suka zo wani gari wanda wannan garin ya samu motoci guda uku sun riga su tsayawa, sannan su suka zo. Sai aka ce musu akwai gaba can akwai barayi, dan haka su dakata. Ma'ana sanda suka yi sallar asuba, na fata kun fahimta, sannan suka taso, wannan samun jam'in sai ya taimaka musu aka ankarar da su cewa a gaba akwai menene barayi, dan haka sai suka tsaya a nan. Sai bayan kusan awa 2 zuwa 3 sannan suka yi gaba, suna yin gaba suka samu wata mota an yi kaca-kaca da motar, an kama mutanen an yi jeji da su, su kuma suka wuce. To shine abin da nake faɗa cewa ibadojin nan da muke daga cikin manyan ayyuka bayan lada da muke samu suna kare mu daga bala'o'in duniya da lahira. Da haka mu daure mu dinga yin su, mu yi haƙuri. Allah ya ji kan malam Gurunto, yace kai da kake ga wani ya samu sallar asuba ka ɗauka hi baya son baccin da kai kake so ne? Ko ba haka ba ne? Yace yana jin daɗin baccin nan amma ya haƙura ya tashi ya je. Kai da kake ga wani ya ba da kuɗin sa sadaka ka ɗauka baya son kuɗin ne, baya jin daɗin kuɗin ne? Yana jin daɗin kuɗin amma danna zuciyarsa ya ɗauka ya bawa wani. Haka ne ko ba haka ba? To haka kana jin daɗin rowa amma kyauta ta fi ta daɗi wallahi. Kana jin daɗin bacci amma zuwa sallah ya fi daɗi wallahi. Amma sai ka dage kana yi ne sannan zaka gane haka. Allah ka shiryar da mu, ka ɗora mu akan hanya madaidaiciya. A za mu tashi a at-tahdhiru min at-tahawuni biha, wato tsoratarwa da razanarwa akan masu wulaƙanta juma'a jama'a, wanda suke sagegeduwa da yi mata rukon sakainar kashi. Akwai hadisai masu firgitarwa wanda Allah dai kaɗai ya san adadin su wallahi. Da haka dole ne mu yi taka tsantsan, mu kiyaye, da ni da ku Allah ya kiyaye mu, Allah kuma ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu, Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Hadha huwa ma indana billahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.